Ta iya fahimtar abu. A rayuwar duniya duk wani mataki na wayewa da ilimi yana da shi, amma a fahimtar addini bayi da ilimin ɗan naziri. Fahimtar addini bayi da fahimtar ɗan naziri. Addu'a wannan a roƙi Allah addu'a, in da a shiga gida a yi addu'a, in da a fita a yi addu'a, in za a shiga bayan gida a yi addu'a, in za a sa tufa a yi addu'a, in za a ci abinci a yi addu'a. Wani bai ɗauke shi komai ba don bayi ganin me amfanin addu'a. Wadda ya san kimarta zai sake ta? To bai iya ba, bai ma sani ba, kuma bai ɗaɗa shi ba. Ba wani abu a bayan ƙasa da yake da alkhairin karanta Alƙur'ani, bai iya ba kuma bai dame shi ba don bai iya ba. Kuma haka kai zai ce maka jahili. Shi bai iya karatun Alƙur'ani ba, amma zai ce ma wani illiterate. Jama'a mun fahimta? To ai kaga saboda bai san me Alƙur'ani ba. Jama'a mun fahimta? Zuciyar a takure, in dai abu ya shafi addini ne, ana fara maganan addini da kansa ya kole, baya iya fahimta, baya iya gane saƙonni. Zuciyar a takure take, a takure take. Allah yake cewa wa idza dhukira Allah wahdahu اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة.
وإذا ذكر اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Allah ya ce wa idza dhukira Allah wahdahu, idan aka ambaci Allah shi ɗaya, a kaɗaita Allah da bauta, a bi Allah, Allah shine abin bauta, ba wadda ya cancanta a bauta mishi in ba Allah ba. Wa idza dhukira Allah wahda, in ana maganan Allah shi kadai, ishma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah, sai zuciya hankalin waɗanda ba su yi imani da lahira ba sai ya tashi, asalin tashi. Wa idza dhukira alladhina min dunihi, amma ana kawo wani zance wadda ba na Allah ba, idahum yastabshirun, Allah ce sai gansu cikin walwala da nishadi. Normal da kaga wannan normal karatu da kaga a zo a yi wa'azi a tashi, wallahi wani bata mishi rai yake. Kuna ta da mutane ci baya. Eh, baya so, baya so. Wani zai yi ta bin diddigi yayi zai bi a hana karatu, kuma da gaske yake yi. Jama'a mun fahimta? Haka ne. Wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun, walwalarsu, jin daɗin su, annashuwarsu. Allah ya ce ayi wani maganan abun duniya ba Allah ba, amma ana zuwa da maganan Allah, Allah ce take zaka ga fiskar su ta canza. Yakaduna yastuna bil ladina yatluna alaihim ayatina, Allah ce sukan yi dab da suka yi hari ma waɗanda suke karanta musu ayi, bai so, bai so. Eh, Allah yake cewa ba sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaq.
يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلون.
Allah ya ce sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaqi. Allah ce zan kautar da waɗanda suke girman kai wajen karɓan gaskiya da bin gaskiya a bayan ƙasa ba tare da haƙƙi ba. Allah ce zan kautar da su daga fahimtar ayoyina. Jama'a mun fahimta? Duk saƙon da ya zo ba za su fahimta ba. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, Allah ya ce in za su ga kowace aya ba za su ba da gaskiya da ita ba. Wa in yarau sabilar rushdi la yattakiduhu sabila, Allah ce in sun ga hanyar shari'a ba da su taɓa riƙanta a matsayin hanya ba. Wa in yarau sabilar rushdi, La yattakiduhu sabila. Allah ya ce in sun ga hanyar shari'a ba da su taɓa binta ba. Wa in yarau sabilal ghayyi yattakiduhu sabila. Allah ya ce in sun ga hanyar bata, Allah ya ce to ita da su bi. Shi yasa kaga wannan addu'an, Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba, ba karamar addu'a bace. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana ƙarya da bata ka ba mu ikon nesantanta da guje mata. Wani gaskiyar ba zai taɓa bi ba, duk inda bata. Wani fa ado wannan yayi ado yayi kwalliya, irin adon da Allah baya so shi yake burge shi. Irin adon da Allah bayi so, irin adon da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su so, ita kuma irin adon da yake burge ta kenan a duniya. Allahu akbar. Ka kalli wannan lissafi. Ado ne daki, ado ne irin adon da ke kin yadda Allah ya haramta, kin yadda manzon Allah ya haramta, kin yadda Allah da manzon Allah ba su so, a ce kuma kai wannan shigan shi yake baka sha'awa. Ai ka san abubuwa sun lalace, abubuwa sun lalace. Ai malam, ba Allah da ya halicce ka ba, ba annabin rahama ya umarni ba, ko uwarka ce ta ce ba ta son abu kai, ba za ka ji daɗin rayuwa ba. To wani duk wankan da zai yi a duniya, wankan mutunci baya ba shi sha'awa. Asali fa baya ba shi sha'awa ne a ransa ma, baya ba shi sha'awa. Wadda Allah bai so shi shi yake ba sha'awa. Duk wani dress da Allah yake so bayi ba ta sha'awa ba, bayi ba ta sha'awa. Da gaske ne bayi ba ta sha'awa, bayi burge ta. Duk irin kayan da Allah bayi so, irin shigan da Allah bayi so, ita wadda yake burge ta kenan, kuma har zuciyanta shi yake burge ta. Jama'a mun fahimta? Allah ya shirye su da mu. Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan. To idan Allah ya nufi bawa da bata, ya ji alsadrahu dayyikan harajan, sai ya sanya zuciyarsa ta zama a kuntace, a takure. Duk lokacin da aka yi umarni da abin da yake shirya ne, to a takure yake, tunaninsa baya isa, a cikin kunci yake. Ka annama ya sa'adu fi sama. Allah ce kai ka ce sama yake hawa, masifar da yake shiga ka ce an ce ya hau sama ne. Allah ce kazalika yaj'alullahu rijisa alal ladina la yu'minun. Haka nan Allah ke sanya kazanta da Dauda akan zuciyar waɗanda ba su yi imani ba. Allah ce wa hadha siratu rabbika mustaqima, wannan ita ce hanyar Ubangijinka miƙaƙƙiya. Jama'a mun ji? Amin. Wa hadha siratu rabbika mustaqima, wannan shine hanyar Ubangijinka miƙaƙƙe. Hankali man sagir, shi fa Allah saboda rahama da jin kai, ba mutum ba, dabba da ya halatta a yanka a ci, ya ce duk wadda zai yanka dabba kar ya kuskura dabbar ta ga wukan da za a yanka ta. Rahama ci ko bara? Kar kuma wata dabba ta ga lokacin da ake yanka yar uwarta. Ya ce kuma abin da za a yankan a wasa shi yadda ana sawa lokaci ɗaya a yanka ta, kar a yi ta goga mata wuƙa a wuyanta. Idan ka ceci rai guda ɗaya, za a ma sakamakon ka ceci duniya duka. Saboda a ceci rai, abubuwan da aka haramta in larura ta zo na ceton rai aka ce an halatta maka. Jama'a kun fahimta? Sai mazinacin da ya yi aure aka ce a kashe shi. Kai hankalinka ba zai baka cewa akwai wani sirri a cikin zina ba? Har ma ka fahimta? Jama'a mun fahimta? Wannan Ubangiji Da ya saukar da shari'a akan tausayi, wata fa karuwa ce ta gama galantoyinta shekara da shekaru, kare, kare, ba rago ba, kare ta ba ma ruwa ya sha, Allah ya yafe mata, ce ki shiga aljanna. Yau kuma shi Allah da kansa ya ce a kashe wane, ya kamata ka yi mishi gyara? Ya kamata ka yi mishi gyara? Idan ka ɗaga makami ka nuna ma ɗan uwanka take, ko da wasa ne, Annabi ya ce ko da wasa ne, Allah zai sa mala'iku su tsine maka albarka. Makami da wasa zai sa mala'iku su tsine maka albarka. Yanzu kuma da gaske sai ya ce a kashe wani. Don Allah, mai hankali zai ci gyaran Allah? Zai ga wannan abun bai dace ba? To ka bibiyi zinan, ka bibiyi illar ta al'umma. Duk abin da za a ma mazinaci in ya kai wannan matakin, ba abin da ya wuce kawai a kau da shi, ku zauna lafiya. Jama'a, mun fahimta? Ita fa ya mace, duk abin da Allah ya bata na sirri a duniya, mafi tsanani kai matuƙa na sirrinta shine al'aurarta. Ubanta an haramta ta bari ya ganta, uwarta an haramta mata, ƙaninta an haramta. Ya za ta bar wani banza ya kai zuwa ga al'aurarta? Jama'a, mun fahimta? To wadda zuciyarsa a buɗe ki, Allah yana faɗan doka yakan gane abin da ake nufi. Amma wadda zuciyarsa take kuntace, sai ya ta kawo abubuwan da ba su ne ake so ya fahimta ba, saboda zuciyar a rufe take. Allah ya ce wa hadha siratu rabbika mustaqima, wannan shine hanyar Ubangijinka miƙaƙƙe. Qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun. Allah ce mun yi bayanin ayoyi daki daki, Allah ce saboda mutanen da suke wa'aztuwa. Allah ya samu a cikin su. Lahum darus salami inda rabbihim. Allah ce suna da gidan aminci a wajen ubangijinsu, ita ce gidan aljanna. Gidan aljanna gidan aminci, domin babu matsala a gidan aljanna. Darus salam. Allah ya haɗa mu a darus salam. Allah ya haɗa mu a darus salam. Allah ya ce lahum darus salami inda rabbihim, suna da gidan aminci a wajen ubangijinsu. Wa huwa waliyuhum, kuma Allah shine majibancinsu, shine mataimakinsu, shine ubangijinsu. Bima kanu ya amalun, saboda abin da suka aikata a rayuwar duniya na imani da ayyuka masu kyau. Allah ya sa mu dace. To jama'a, sai mu kwana anan, sai kuma wani sati in Allah ya kai mu sai mu dora. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.